Wanda ma Najeriya a ƙasa ce da ba ta da ingantattun shugabanni da kuma ba ta more jagorori ba. Yaushe za a ce mutanen da suke ta'addanci a cikin daji suna abin da ransu ya ga dama, ba a bi su an yi amfani da ƙarfin mulki an kama su ba, sai mutumin da zai yi zanga-zanga wurin nema ma kansa 'yanci, mutumin da ba ƙona ma kowa gida ko ofis ya yi ba, mutumin da ba tara hanya suke, mutanen da ba su tara hanya suna dukan mutane ba, a ce kawai a zo a kama su dan sun yi zanga-zanga akan 'yancin su. In an yi magana mutane su gaya mana wani dimokuraɗiyya, haka ake dimokuraɗiyya? A inda dimokuraɗiyyar ta fito ma sun yi zanga-zangan da suka ƙoƙƙona dukiyar gwamnati bila adadin, amma ba a kama kowa ba, ba a kashe kowa ba. Mu muna nan kullum ana maganar Najeriya jinjirar ƙasa ce. To in dai haka za ta ci gaba da zama a jinjirar ƙasa, to a haka muna jira-jiran mu, ƙasar tana jinjira za ta rushe gaba ɗayanta. Saboda ba za ta iya zama matashiya ba. Jinjiran nan a jinjiran za ta mutu in dai a haka za a ci gaba da tafiya. Kullum an magana a ce dimokuraɗiyyar ku jinjira ce. Sai ka ce dimokuraɗiyyar nan tana da rai. Ita dimokuraɗiyyar ba jagorori ba ne dimokuraɗiyyar da mutanen ƙasa? Ai mutanen ƙasa da jagorori su ne dimokuraɗiyya. Saboda dimokuraɗiyyar shine mulki na adalci, sannan kuma kowa yana da 'yanci. To in aka cire mutane, aka cire shugabanni, ina magana dimokuraɗiyya? Me yasa ba ta a cikin dajin Sambisa? Me yasa babu ita a cikin dajin Kargo? Me yasa babu Sambisan, babu dimokuraɗiyyan a cikin dazuzzukan da babu mutane? Tunda mutane ne dimokuraɗiyya, kuma gwamnati ta kasa kare rayukan mutane. Mutane sun fito suna nuna ma duniya abin da ake musu ya ishe su, ba sa jin daɗi. Me na zuwa a kama su, in dai dan Allah ne? Sai kawai gwamna ya bushi iska, ya ci nama, ya sha farfesu, ya ƙoshi, ya fito yana ma mutane barazana. Yana kakkafe mutane da idanuwa, yana surutai da taƙama cewar shi shugaba ne. Ga kuma inda ya kamata a gwada ƙwazon shugabancin an kasa gwadawa. Abin da aka yi a Katsina, duk wanda ya ji daɗinsa, to wallahi tallahi ba mutumin arziki ba ne. Duk wanda ya ji daɗin kama wanda ya jagoranci zanga-zanga a Katsina, to ba mutumin kirki ba ne. Kamar Kaduna ne yanzu, an tsare mutane gida watanni kusan 3 ba a fita. Yau aka saki mutane, aka ce ƙarfe za a dinga fita 6, ƙarfe 8 ba a so a ga kowa akan titi. To ita wannan annoba da aka sa wannan doka saboda ita, ba ta yawo da daddaren ne dole, he lalle da, ba ta yawo da rana, he da daddare take yawo, da za a bar mutane su yawo da rana amma kuma da daddare ba za a hana su ba. Sannan yadda aka takura ma mutane akan annoban nan, me yasa ba a takura ma 'yan ta'addan cikin dazuzzuka ba? Wani babban abin takaici ma, wai yanzu Kaduna in aka kama mai keke napep, sai a ƙwace masa keke napep, ko nashi ne ko ya anso, me ake ce ma wannan abin da ake karɓa, taɓa kalashi, ko na waye ma kawai an karɓe maka mashin ma ya so ku je can ku ta rigima. Ba a tunanin cewar da wannan keken kake samun abin da kake ci ka sha. Ba a tunanin cewar keken ba taka bace, kila ara kai dan ka dan samu wani abin da zaka ci. To wai in mutane ba su fita suka nema abin da su ci ba, ana so su dinga yin bunga a gidajensu ne suna mutuwa haka kawai, yunwa na kashe su? Wallahi wannan ba tunani ba ne, ba kuma tsari ba ne, babu kuma inda wannan dabarar za ta kai mu. Wannan ba dabara ba ce ko kaɗan, shiririta ce, kuma abu ne wanda ba zai kai ku tudun mun tsira ba gaba ɗaya, ko kuma ba zai kai mu ba duka. Kuma ya kamata shugabanninmu su sani, kamar yadda na taɓa faɗa zan ƙara maimaitawa, ko ka gama tenuwarka kana so ka tsaida wani ya ci zaɓe. Ko ka gama kana so ka tsaida wani ya ci zaɓe. Kana so ka zauna a cikin mutane da mutuncinka bayan ka sauka kan mulkin, ka fito cikin mutane ana mu'amala da kai, ana binka, ana hulɗa da kai kamar kowa. Idan mutane ba su ji daɗin ka ba, ta yaushe za ka iya wannan hulɗar da su? Yaushe za su ji daɗin ka? Ba fa za su ji daɗin ka ba. To ya kamata mu sani, babu abin da baya da lokaci. Duk abin da Allah ya masa farko yana da ƙarshe. So don haka mu muna